Cikin wata makaranta da ke cikin Najeriya, makarantar ta yi ƙaurin suna sosai na wajen zaratan ɗalibai da kuma malamai masu hazaƙa. Kasancewar makarantar makarantar kwana ce, akwai wata yarinya da ake kiranta da suna Salima. Salima ta kasance kyakkyawa, ga nutsuwa, ga kuma ƙoƙari, wanda kusan kafatanin makarantar ba wanda bai san da zamanta ba. Ta ɗaya ɓangaren kuma ba ta da tsoro, wanda takan iya fitowa gaban jama'a duk yawansu ta yi magana. Duk da haka, ta ɓangaren mahaifinta ya kasance shahararren mai kuɗi ne, kasancewar shi ɗan kasuwa ne. Yana matuƙar ƙaunarta, shine dalilin da ya sa kusan duk satin duniya sai ya kawo mata ziyara. Duk lokacin da wata baƙar mota ta shigo cikin makarantar nan, yanzu nan ɗaliban nan za su fara munafunci. To ga mahaifin Salima nan ya zo. Ta ɓangaren farin ciki kuwa ba iya Salima ba, har da malamansu, saboda su ma suna matuƙar ganin girmansa. Ita kuwa Salima zama na yi tamkar wata sarauniya, saboda kusan kowa da ke cikin makarantar nan yana santa, har da ma a cikin ɗalibai. Da wannan rayuwar da suka ci gaba da yi ne, abokanan Salima na kurkusa da ita, soyayyar da suke mata ne ta fara juyawa zuwa baƙin ciki da kuma hassada. Su ɗin sun kasance su su biyar ne, wanda kusan tare suke yin komai a makaranta, hatta cin abinci tare suke yi. Wasu daga cikin ɗaliban ma cewa suke anya ba 'yan uwa bane ba kuwa, amma ta cikin zuciyarsu kuwa baki ɗaya ba yadda mutane suke zato ba ne. Suna matuƙar kishi da Salima, musamman idan a aji an yi tambaya mai tsauri wanda kusan kowa ya kasa amsawa. Wani ƙuna suke ji da zaran Salima ta tashi ta amsa wannan tambayar. Da wannan dalilin ne yasa har ware Salima suke yi a gefe suna munafuncinta. Ita fa nan gani take tafi mu komai. Ko da mahaifinta ne ya zo, idan ya ɗauka kuɗi ya bata, suna nuna farin ciki a lokacin. Amma yana wucewa yana tafiya, za su koma yadda zuciyarsu take a da. Har cewa suke yi soyayya ma da ake nuna wa mahaifin Salima saboda kuɗinsa ne, ita ma ba ƙoƙarin kanta ba ne, ana yi mata ne kawai saboda kuɗin mahaifinta. Duk wannan abubuwan da suke shukawa, daidai da minti ɗaya ba ta taɓa sani ba ko ta gane, saboda ita zaune take da su tsakani da Allah. Haka satuttuka suka ta wucewa, kullum abubuwan Salima ƙara gaba suke yi, har wata ranar Juma'a ta zo wadda ta canja komai da komai. Tana cikin tafiya a cikin ƙawayenta, suna tafiya suna hira. Sun kusa ƙarasawa gaban gate ɗin makarantarsu, wata baƙar mota ce ta ratso. Salima tana ɗaga kai ta ganta, cewa ta yi, A wancan motar babana ce." Da gudu ta taho tana ɗaga wa motar hannu a lokacin da mahaifinta ya fito daga cikin motar. Ƙarasowa ta yi, tana cewa, "Daddy." Ya ce mata, "'Yata, ya kike?" "Lafiya ƙalau nake." Bayan sun gama gaggaisawa, buɗe baki ya ce mata, "Na ji daɗin sakamakonki da ya fito sosai, saboda kin yi ƙoƙarin da baki taɓa yi ba. Don haka ma na zo miki da wasu kyaututtuka." Zuwa ya yi zagaya bayan motarsa ya ebo wasu jakunkuna, sannan ya bata. Su ko ƙawayenta suna tsaye, yi suka yi kamar ba sa jin abin da yake faɗa, har sai da ya faɗi wata magana wadda ga baki ɗaya sai da fuskarsa ta canja. Cewa Salima yayi, "Ai ana tafiya hutu zan ɗauke ki zan kai ki Dubai, a can za ki cinye hutunki, saboda kin cancanci hakan 'yata." Ƙawayenta yana gefe suna kallon su suna sauraron su. Ɗaya daga cikinsu ce ta buɗe baki ta ce, "Dubai ma?" Saboda kafataninsu ba wanda a cikinsu ko Najeriya ya taɓa bari. Ɗaya daga cikinsu ce ta ƙara magana ta ce, "Ni fa gaskiya na gaji da wannan abin da yake faruwa. Sai ka ce ita ce ‘ya ɗaya tilo a cikin wannan makaranta?" Ɗaya daga cikinsu ita ma ta ƙara faɗin cewa ya dai kamata mu yi wani abin a kai. Bayan mahaifinta ya wuce ya tafi, Salima dawowa ta cikin ƙawayen nan nata, cikin farin ciki take faɗa masa cewa ga abin da ya ce mata, sannan ta ebo wasu kyaututtuka ta basu. Ta ce musu, "Wannan naku ne, kuma hada taku kyautar ya kawo muku." Daga nan komawa cikin hostel ɗinsu suka yi, suka je suka zauna. Warewa gefe suka yi suna tattaunawa cewa ya kamata su yi wani abin fa da wuri-wuri, in ba haka ba, ba wanda zai dinga kallon su, kawai ita ake kalla. Ita kuwa Salima bata san me yake faruwa ba, tana can gefe akan gadonta tana zaune tana karatu, saboda kwata-kwata ba ta da masaniyan cewa ga abin da ƙawayenta suke mata, suna ƙoƙarin yi mata zagon ƙasa. Tun daga wannan rana wannan ƙawayen nata suke tattauna ya za su yi, har daga ƙarshe suka nemi mafita, saboda wata mummunar hasada ta riga da ta gama rufe mata ido. Bayan kusan kwana 5 da yanke shawaran da suka yi, a ranar an tashi daga makaranta, kowa ya wuce ya tafi hostel ɗinsa domin samu ya huta. Suka yanke shawaran za su je wajen Salima. Suna zuwa kuwa samunta suka yi tana kan gadonta tana karatunta. Samunta suka yi cikin murmushi, suka buɗe baki suke ce mata, "Mu fa mun gaji da cikin makarantar nan, ya kamata yau dai mu ɗan zagaya ko dajin da ke bayan makarantar nan ne." "Daji kuma?" Salima ce ta tambaye su tana ɗago kai tana kallon su.
Me kuma abin da za mu je mu yi a can? Ɗaya daga cikin ƙawayen nata ne ta ce, "Kawai muna so mu je mu ɗan samo sabuwar iska, sannan ƙafafuwanmu su ɗan miƙe." Salima cewa dai ba za ta iya zuwa ba, kasancewar ta samu labarurruka sosai akan dajin nan, abubuwan mamaki suna faruwa, amma bata nuna musu ba ta son zuwa ba, ganin yadda ta ga suna farin ciki a fuskansu. Kawai ce musu tai su je kawai, saboda tana so za ta ɗan ƙarasa wani karatu ne sannan ta yi wanki. Ɗaya daga cikin ƙawayen nan nata ne suke ce mata, "Haba Salima, ita fa ƙwaƙwalwa tana buƙatar hutu, kusan ko da yaushe karatu kike." Haka dai suka takura wa Salima har sai da ta ajiye littafin nan ta amince za ta bi su. Ajiye komai suka yi, sannan suka biyo hanyar dajin nan. Suna tafiya suna hira suna dariya. Haka aka yi ta tafiya har sai da suka jima suna tafiya tukunna suka ƙarasa bakin wani rafi. Suna tsayawa, wajen ya kasance yana da kyau sosai. Salima ce ta buɗe baki ta ce, "Kai, amma wajen nan yana da kyau fa." Tana gaba, su kuma ƙawayen nata suna baya. Ɗaya daga cikinsu ne ta ce, "Lokaci ya yi fa." Kai tsaye suka haɗe fuska. Sannan ɗaya daga ciki take ce mata, "Kin san dalilin da ya sa muka kawo ki nan?" Salima ce ta juyo tana murmushi, cewa ta yi, "Zuwa muka yi kallon rafi mana." Ɗaya daga cikin ƙawayen nata ne ta buɗe baki ta ce, "Mu ba wannan ne ya kawo mu ba. Mun kawo ki nan ne don mu faɗa miki wata gaskiya da baki sani ba." Salima ce ta kalle su cikin mamaki, sannan ta buɗe baki ta ce, "Wace gaskiya kuma?" Daga nan ne inda ɗaya bayan ɗayan su kowa ya fara tofa albarkacin bakinsa, yana mata magana cikin tsawa. Ɗaya bayan ɗaya suke faɗa mata matsaltsalinsu akan cewa dan ta ga mahaifinta yana da kuɗi ga baki ɗaya za ta zo ta fi su. Ita kuwa buɗe baki ta ce, "To yanzu dan mahaifina yana da kuɗi sai kuma laifi ya zama nawa? Sannan ga baki ɗaya malaman makarantar nan ba sa ganin girman kowa sai naki. Don haka mu in faɗa miki gaskiya, mun gaji da wannan abin, kuma yau yau za mu kawo ƙarshen haka." Salima da ji haka cikin mamaki take cewa, "To da kuka ce haka me za ku yi? Ko me ma za mu yi ya rage namu, ki babu ruwanki a ciki, dan a nan wajen ba abin da kika isa ki aikata." Suna tsaka da wannan maganganun ne Salima ta fara ƙoƙarin ya za a yi ta samu ta kuɓuta, ganin ita ce a gab da bakin ruwan, sannan sun fita yawa kuma sun fita ƙarfi. Ƙoƙari ta yi ta gudu, amma ina, lokaci ɗaya suka rufe ta da duka, sannan suka matso kusa suka yi kama-kama, suka yi ta kici-kici har sai da suka samu nasara suka jefa ta cikin ruwan nan. Suna jefa ta, wani abin mamaki ne ya faru. Wata ƙatuwar macijiya suka gani ta fito daga ciki, wanda ga fataninsu sai da suka razana, dan tun da suke ba su taɓa ganin maciji mai girman wannan ba. Fita suka yi da gudu, macijiyan nan ta biyo su, da ƙyar suka samu suka sha. Suna zuwa suna samun guri suka zauna, ga baki ɗayansu sun yi matuƙar tsorata saboda ba su taɓa tunanin haka ne zai kasance ba. Tunani suka kama yi, to yanzu me abin da zai biyo baya? Salima ta mutu ko kuma bata mutu ba? Da wannan tunanin suka shiga cikin makarantar nan. To jama'a, ku kasance da mu domin jin ƙarashin wannan ƙayataccen labarin. Mun gode, sai mun haɗa a cikin karo na biyu.